Kamar yadda na ce, wannan shine muƙaddiman ko shi babin an ji ma'anan da muke so mai magana, wato mu ce asbabu ghala wartifa'il as'ar inda al'amma. Gama garin mutane sun bambanta da masu ilimi. Idan aka ce gama gari, ana nufin wanda shi ba karantawa ya ba ko ba wani abun nan ba, kuma yana da mahanga a irin wanda shi ma zai faɗi abu ko ya gane abu. Akwai kuma inda za mu yi magana shi kuma fi manzuril islami, yanda musulunci yake kallon irin waɗannan abubuwa. Da yawa mutane sukan ga wato idan aka ce an samu hawan farashi ko wani abu, sai su takaita abun kawai ga umurin duniyawiyya, su ɗauka kawai al'amarin duniya ne kawai ya kawo. Haka ne, gaskiya ne, akwai wannan, amma kuma akwai wasu al'amura waɗanda suke su kuma na shari'a ne aka saba sai suka kawo waɗannan abubuwan. Ba kawai waɗanda suka shafi na al'amarin duniya kaɗai ba ne, ko kuwa wanda suka shafi wasu abubuwa da mutane kaɗai suka aikata. Akwai sabo, akwai wasu abubuwa kamar yadda za mu gani a nan. To wannan shine abin da mutane su suke gani kamar dai idan an zo, watakila shugabanci ne ba iya ba, watakila wanda aka sa ne a wani wuri bai iya ba, watakila wasu ne waɗanda aka samu ba su iya ba, shi yasa abin bai yi ba. Da su za su zo, watakila suna ganin za su iya canza wannan abin koda da ƙarfi ne. Ba haka ba ne. Tsari na duniya yana tafiya, sannan kuma tsari na Allah tabaraka wa ta'ala yana tafiya. Wannan shi yasa muka ce a cikin irin waɗannan abubuwa akwai mahanga guda biyu: akwai shar'i, akwai wannan al'amura umurun shar'iyya waɗanda na shari'a ne, kenan in an karya su, an saba masu, sai ya zama abin ya samu. Akwai kuma waɗanda suke kauniyat ne, waɗanda su kuma bima kasabat aidina, mu muka yi waɗannan ayyukan sai su kuma suka faru. To waɗannan su za mu hanga a matsayin in mun zo kasa waɗannan abubuwan. Akwai waɗanda suke kallo ta hanyar tattalin arziki, su ce ai abin da ke faruwa kawai idan dai bukatu suka yi yawa, to shikenan dole ne sai an samu daidai yadda za a ce kuma supply ya yi yawa, kamar yadda economics suke magana, su ce the higher the demand, to dole ya zama the higher the supply. Idan ko aka samu akasi, aka ce ga demand kuma babu supply, to babu yadda za a samu abin da suke ce mai equilibrium, za a samu matsaloli. Saboda haka abubuwa za su dinga fluctuating, a samu matsala. To wannan gaskiya mahanga ce ta abu, amma ya ake a samu haka din? A lokacin da aka yi annabawa, Allah ya gaya masu ga yadda abubuwan nan suke faruwa, in ba su bi ba kuma haka zai faru. Saboda haka kenan mu a matsayinmu na musulmai, in mun tashi sai mun hangi waɗannan. Ba wai kawai line of production ake kallo ba, cewa in babu production ko in an samu production kawai daga nan shikenan, a'a, za a samu equilibrium. Ba dole ba ne. Idan ana saban Allah, shine babban matsalar da za a iya samun waɗannan ɗin ba za su yi kyau ba, ba za su tafi ba. Ai na san ba za ku yi musu ba, akwai garuruwan da yanzu ba za su ce ba a yi masu ruwa ba, an yi ruwan amma kuma sun yi shuka ta yi kyau misali, ko kuma a yi ruwan 'ya'yan itace su kuma sun yi kyau. To ashe kaga ba lokacin da ake tunanin in an samu ruwa kawai komi zai samu ba, ba dole ba ne aka yi samu. Ashe za a iya samun wasu matsaloli da za su iya zama suna da alaka da waɗannan. Da haka dole mu kalli al'amura wannan nake magana umur waɗanda suke na shari'a ne waɗanda aka yi, da kuma waɗanda su kuma kauniya ne, kamar yadda za mu gani. Daga cikin waɗannan abin da aka ce awwalan, farkon abin da za mu kalla waɗanda suke suna na shar'iyyat ne, waɗanda saban Allah ne tabaraka wa ta'ala ya haifar da su, shine aka ce kathratu dhunubi wal ma'asi wa bu'din nasi an dinihim. Idan mutane suka yawaita sabo, suna ta sabo, suna zunubai, suna yin abubuwan da bai kamata ba, to gaskiyan magana za a samu matsala, za a samu abubuwa dole su canza. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, wato liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce banna ta bayyana a tudu da ruwa gaba ɗaya, abubuwa sun faru bima kasabat aidin nas, saboda abin da mutane suka aikata. Kaga wannan sabon Allah ne, sun saba ma Allah tabaraka wa ta'ala, saboda haka dalilin wannan aka jarrabe su da abubuwa, liyudhiqahum ba'da alladhi amilu, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ɗanɗana masu wani daga cikin abin da suka aikata ko za su koma zuwa ga Allah. Ashe kenan nan idan har za mu lura da wani abu, to shikenan sai mu kalli cewa ashe a lokacin da abubuwa suka samu tashin farko su ake mu koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma ba abu ne ɓoye, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya gaya mana ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce za mu jarrabe ku, ku ji, Allah ya ce za mu jarrabe ku, ashe zai zo, za mu jarrabe ku Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, za mu jarrabe ku da tsoro da yunwa. Akwai su ko babu? Tsoro, yunwa, wa naqsin min al-amwal, sannan dukiya ta rage, babu value, babu komi, babu abubuwa su koma ƙasa. Wal anfus, sannan ai ta mutuwa, babu kaza yadda aka yi mutane ai ta mutuwa, ga manyan dalilai da ƙananan dalilai. Wa samarat, da 'ya'yan itatuwa su ma ba daraja, babu komi, ba 'ya'yan, ba komi, duka za a jarabi wannan. Saboda haka ce wa bashiri sabirin, amma a yi ma masu haƙuri bishara, su a yi masu bishara masu haƙuri, domin man sabara na lama tamanna, wanda ya haƙuri zai samu abin da yake so. Sai aka ce a gaya masu wa bashiri sabirin, su ne alladhina idza asabatuhum musiba, su ne wanda nan ta zo fi sigar nakira, domin annan nakira fi hadha siyaq tufidul umum, imma kabira wa imma sagira, ka'inan ma kanat. In dai musiba ta samu mutum, komin kankantar ta, kowane iri ne. Asali ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana gaya ma Ummul mu'minin, yana cewa babu wani mumini da wata musiba za ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, face Allah tabaraka wa ta'ala ya musanya masa. Aka ce hatta shauka ya shakuha, har kayar da mutum zai taka in ya faɗi wannan koyi tuntube. Sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fitila ta mutu, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce har fitila, har fitila ma in ta mutu? Ya ce ai babu wani abu da zai samu mumini ko mumina ya sosa mai rai face ya ce wannan, sai Allah ya musanya masa. Ko kana tsaye makullin ka ya sulle ya faɗi ƙasa, in ka faɗi wannan ai ba haka kake so ba. To in kai wannan ka samu wannan abun. Sannan kuma mutum ya ce Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Idan mutum ya ƙara da wannan, wannan abun da ya rasa sai Allah ya canza mai abun da ya fi shi. Mun gani a cikin tarihin Ummu Salma, gashi nan yadda ta faɗa, mijinta da ya zo mutuwa Abu Salma, mun karanta wani littafi, da ya zo mutuwa har cewa ta yi, ta ce mai mu yi alkawari da juna, kai yanzu in ka riga ni mutuwa in ki auren kowa bayanka, shi kuma kai ma in ka riga ni, in na riga ka, kai ma kakka auri kowa. Ya ce a'a, ni fatar da nike maki Allah ya baki wanda in bayan na mutu din zaki aura wanda ya fi ni, ba zai baki bakin ciki ba, ba zai baki damuwa ba, ke dai ki yi abin da aka saki in bayan na mutu. Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce wancan har tana so ta faɗi, tana tunanin to wai wa za a bata wanda ya fi mijinta Abu Salma, amma da ta faɗi sai Allah ya musanya mata da manzon Allah. Akwai bambanci ko babu? Sannan kuma aka ƙara gaya mana cewa idan masifa ta same ka yanzu sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko ta hanyar rasa wani naka, ko ta hanyar rasa duk wani abu da kake so, ko ta hanyar wani abu ka so ka samu sai baka samu ba, sai ka rasa shi, sai ka faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To bayan wannan kwatankwacin abun, duk sadda ka ƙara tunowa ka ƙara maimaita, za a baka lada irin ta farko yadda aka baka ta farko, kai ta maimaita. Yanzu misali ai nan na san da yawa cikin mu nan iya, musamman dattijai da suka ai ba ma sai mun magana ba, iyayensu ai ba sa raye. To kuma ba wanda zai tuna da rasa iyayensa da yayi face sai ya an tokalo mai wannan abun, balle radda ya ga na wasu, balle radda ya ji falalan yanda abun nan. Na taba ganin wani malami yana kudu ba, yayi kuka yayi kuka, ya ce idan ka bari mahaifanka suka mutu to an riga an toshe ma ƙofa aljanna guda biyu, yanzu sai dai ka nema ta wani wuri. Idan suna raye ƙofa aljanna guda biyu ce buɗe kawai, zaɓi inda kake so ka shige kawai da cikin sauƙi. Wanda ya rasa su fala haula wala quwwata illa billah, babu wani abu da zai kwafe ma wannan kofofin guda biyu. Mu ko mun kai ta duk mun dodo. To sai ka riƙa tunawa kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Ahmad Farid rahimahu hafizahullah yana cewa idan mutum ya yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inda musiba, yana samun abubuwa karanci guda huɗu. Na farko an ce alaihim salawatun min rabbihim, na haka za a samu Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci mutum a cikin bayinsa waɗanda suke nagartattu a can sama. Sannan wa rahma, sannan da rahma. Ibnul Qayyim ya ce salat daban, rahma daban a cikin Jala'ul Afham nashi. Sannan bayan haka nan ya ce bayan haka nan sai aka ce wa ulaika humul muhtadun, su ne waɗannan su kaɗai ne shiryayyu. To idan aka samu waɗannan abun guda uku, sai ya ce abun da zai biyo baya shine sai ya ba mutane aljanna, sai ya baka aljanna. Dan inda aka samu wannan salawat wa rahma wa huda, to shikenan mutum aljanna zai samu. Sai ya ce menene zaka rasa a duniya da ya kai a biya ka da aljanna ka tuno da shi? Wanda ya fi kowa facaka a duniyan nan, idan da zai je lahira a tambaye shi, a tsoma shi a wuta sau ɗaya ko ya ga wuta a ce nan zai shiga, idan aka tambaye shi ka taɓa jin daɗi, zai ce wallahi tun da yake bai taɓa jin daɗi ba. Na haka ashe kenan in musiba ta samu mutum yayi wannan abun, ya samu wani makwaba. Ya ce idan ko bai yi ba to zai rasa abu biyar. Na farko ya rasa waɗannan hudun, babu salati, Babu rahama, babu shiriya, ba maganan shiga aljanna. Sannan kuma abin da ya rasa din ya dai rasa, kuma ba zai dawo ba. To kaga ashe kenan an ba mu mahanga, an gaya mana cewa idan masifar nan za ta faru, kuma in ta faru ya za mu. Wannan shine mahanga ta farko. Saboda haka akwai sabo na haka kenan daga cikin ilaj ashe da za mu faɗi, tun da sabab ne wannan. In mun je ilaj sai mu ce barin sabo, ko sai mu ce dole ne kenan kowa ya tsaya kalli kansa. Sabo dai yanzu ba wani abu ba ne sabo, abu ne wanda kuna ganin shi a bayyane da ɓoye. Wani sabon ma in ka ji shi hankali ma baya ɗauka. A lokacin da muna yara aka gaya mana wani abun a wannan zamanin zai yiwu, wallahi za ka rantse ka ce wanda ya gaya ma ya yi ƙarya. Na taɓa ba da labari a wajen a makaranta muna karatu, na ce muna yara ƙanana sai aka yi bakon wani malami ya zo gidanmu, sai ya yi sallan magriba ko sallar isha'i, nan ne na manta, amma abin da ban manta ba karatun bayyana aka yi, kuma na san da dare, saboda haka kaga zai iya yiwa magriba ce ko isha'i. Sai ya karanta suratul fajri, sai ya ce alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad. Da ya zo nan da aka gama sallah, sai mahaifina ya ce mashi, to malam, ai yana da kyau tunda an karanta a ɗan yi mana bayani kaɗan daga cikin wannan sura da aka karanta cikin abun nan. Sai ya ce wato suran nan tana karantar da duniya nan gaba za ta lalace, ta yadda namiji zai iya riƙe hannun ɗiya mace ya riƙa tafiya da ita a titi baya jin komi. Mu kuma muna gefe kawai sai muka fara haka, muna zuƙi ta malle, zuƙi ta malle. Wallahi na gaya muku haka muka riƙa cewa zuƙi ta, muna motsa abin nan irin yadda yara ke yanzu, muna zuƙi ta malle. Ya za a yi namiji ya riƙe mace ya tafiya a hanya a wancan lokacin? Saboda mu lokacin mun tashi cikin rugan Fulani, mun san mutum da matar shi ma nisa ake in ana tafiya, bai iya jera da matar shi ma. In za a gidan iyayen shi wani lokaci ko dai shi ya fara shiga ko ita ta fara shiga, amma su jero gaban mahaifinsa a gansu tare sun shigo cikin gidan nan ba zai iya ba. Kai dan shi na fari ma bai iya rungumo shi ya zo gaban babansu, ba zai iya ba, sai dai wani ya ɗauko shi. Saboda amma yanzu an ce za a riƙe hannunta, muka ce zuƙi ta malle ne, wannan ba zai yi ba. To yanzu auna da abin da ke faruwa yanzu, to ya kuka gani? To kaga ashe in ka auna kwanaki nan na ji, muna san kun ji, aka ce ga malam yayi kuɗuba kan mimbari, na gani ya ce yayi kuka, lauya yayi kuka, wani ya ce zai ƙara aure, matar shi ta ce kada ya ƙara aure, in dai zai ƙara aure ga 'ya'yansu nan mata guda huɗu ya ɗauka, kuma ya yadda ya ɗaukan, ya sai masu motoci, ya kai su Dubai, ya ci gaba da masu hidima a matsayin matan. To ko aure zai dai, ai matan sun zama biyar kenan, tun daga uwarsu ga guda huɗu. Rikici bai taso ba sai lokacin da aka zo ta biyar ta gama makaranta, ita ma aka ce za a hada da ita, ita ma ta ce ita ba za ta yarda da wannan dabbacin ba. Shine ta kai kara, ta ɗauki lauya, na san kun sani. Aka je ana rigima a lauya, shi malamin ya ce da shi da lauyan daga kotu suka taho suna ta kuka, wai yanzu al'umman musulmi ne suka zama haka? To sannan kuma ba kwa jin yanzu muka yi maganan kofofin nan na aljanna guda biyu waɗanda yake in an shiga in an rasa su an rasa su. To yanzu mutum da kanshi yake rasawan, saboda ya samu kuɗi sai ya ɗauki maman shi ya ba da, saboda ya samu kuɗi ya ɗau baban shi ya ba da, ko saboda ya auri matar da yake so ya kife maman shi da mari. Duk an yi wannan da yawa. Na ga wani malami shi ma yana magana, hafizahullah, yana cewa a Maka ya ga wani yana riƙe kafan mamansa yana cewa mama da Allah ki yafe man, ki yafe man, tana cewa ba zan yafe ma ba, dan Allah mama ki yafe man, tace wallahi ba zan yafe ma ba. Sai suka taru har da shi, da Allah mama mai dan nan na ke maki yake cewa ki yafe masa kinki, ga su har askar sun zo su ji labarin me ya faru. Tace wannan dan nawa shi kadai na haifa, mahaifinsa ya mutu ya banne da shi yana maraya, na yi ta ɗawainiya da shi, danginsa ba ruwansu, ni na kula da shi, na kula da rayuwarsa, ya yi makaranta ya gama, baban shi ya mutu ya bar wani tsohon gida, ni ne ta hidima da abin da muka mallaka muka gyara gidan nan muka zauna ciki aka rayu. Ya tashi aure ya nemo matar da yake so, ba dan ni ina son ta ba sai dan shi yana so, ni ban son abin da zai bata mai rai, na yadda aka yi aure. Bayan an yi aure sai matan nan ta zo ba ta so na, duk yadda na yi sai ta ce ban iya ba. Ina cikin gidan nan ta matsa ta nuna ba ta so na kusa da su, na tashi na koma cikin sto nan nike kwana, ina ganin beraye su zo su yi, amma na haƙura. Ranan nan kawai sai ta shigo cikin sto ta tadda ni, ta ce ita fa ba za ta yadda mutum a cikin sto ɗinta ba ana masa wasa, ana cikin abinci kuma nan suke aje abinci. Kafin ta yi magana kawai sai ta fashe da ihu, ta ce wai mama na zazzagin ta. Mijin nan yana ji sai ya rugo da gudu, me ya faru sweetheart? Da me ya faru, me ya faru? Bai saurare ta ba, kawai sai ya ja slippers ɗin. Ta ce mama ce ga ta nan ta rufe ni da zagi haka kawai, ban san hawa ban san sauka ba, tana ta zagi na, tana ta tsitsine min. Ya ce maman, sai ya cire slippers ɗin kafan matan tashi ya kikkifa ma maman mari.
Malamin nan ya ce da aka faɗi haka aka fassara ma askar da su da suka ji da askar da suka ji, sai suka fasa da sai suka ruga da gudu, suka ce wannan tsayawa kusa da shi ai bala'i ne, a Ka'aba ake yanzu. Idan kuka kalli kissan Malik bin Dinar, yana ba da labarin wani da ya ma mamansa irin haka. Gudun ba sabon abu ba ne, ka guji mai sako abu mai kyau ne. An yi maganan kissoshin wani shi ma marin maman yayi a wancan zamanin. Sha'aban ya kama za a fara azumi, ya je yau shasha ya dawo. Ta ce mashi kai ka gobe za a tashi azumi, kuma wata ya cika 30, ka san tabbas gobe za a tashi azumi, amma ka zo a buge. Sai kawai tunkuɗe ta, ta faɗa tanda waina ta ƙone. Da safe abin ya sakai, matar shi ta gaya mai abin da ya yi, ya koma yana tuba, ya zarge hannun nan, ya koma ya sagale shi, ya ce ba zai ƙara amfani da hannun nan ba. Yana da raƙuma, yana da dukiya, duk ya sadakarsa ne ya tafi Makka, ya tare a can. Sai da ya shekara 40 yana aikin Makka. Duk wanda ya zo daga cikin bayin Allah nagartattu, in an gama aikin hajji sai ya mafarki, sai ya ce an karɓi na kowa sai na mutum ɗaya. Sai ya tunanin shine ba karɓi nashi ba. Sai ya ƙara mafarki a ce ba kai ba ne, in ka je cikin kangwancan za ka samu wani mutum daga Khurasan, ga sunan shi wane wane shine. Sai ya je tadda shi yana ta kuka, sai ya ce ka zo ka gaya min aikin haji bai Allah bai karɓa ba. Sai ya ce mi kai kaukai, sai ya kwashe labarin nan ya bashi, sai ya tashi ya falla da gudu. Sai da aka yi shekara 40, Malik bin Dinar da ya zo shine na ƙarshe, da ya gaya masa, yana gaya mai ya tashi zai ruga, ya ce ni na san dama rugawa za ka yi, yau shekara 40 kenan bayan Allah na zuwa wurina suna rugawa, ya Allah na tuba, ya Allah na tuba, ya Allah kada rayuwata ta ƙare baka gafarta min wannan abu da ne ba. To shine Malik bin Dinar sai ya je mafarki aka ce ka je ka ce ma wannan bawan nawa bayan shekara 40 yana tuba an gafarta mai, amma ta dalilin maman shi kuma za a zo da shi ranar kiyama a ɗaɗɗaure a cikin igiyoyi cikin mari, sai maman nashi a nuna mata shi, sai ta ce in dai saboda ita aka yi mai wannan ɗaurin ta yafe, saboda haka ta yafe. Sai a ce to shikenan an mai afuwa, amma kuma laifin da ya yi Allah ya riga ya yi rantsuwa ya ce irin wannan laifin ko Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ne ya yi wannan laifin, ya sha abun shaye-shaye, sannan kuma ya kashe irin wannan mai wannan matsayin, ya ce wallahi sai ya yi kwana 3 a wuta. Ya dan fito ko? To wannan zunubin kawai da aka kawo a ɓangaren kauniyat ya isa ya dagula mana al'amura. Kuma sai ku auna mutane na yi ko ba sa yi. Ni dai na sa a ƙasar nan na ji labarin wanda ya kashe maman shi saboda ita ta ce sakwara za a yi, shi ya ce taliya yake so, ta ce ita yau sakwara take so, ta ce ya ce ya ɗauko abu ya daba mata baya. Akwai wanda ya dawo gidan ya tarar ta gama abincin ba, ya dawo filin ƙwallo, shi ma ya sa itace ya ta bugunta ta mutu. Akwai wanda yake tana ɗebo ruwa, shi kuma sai ya zo ya ɗauka ya wanka, sai an ji an ɗebo ruwa a wani wuri, shi bai ɗebo ba, ya zo ya tarar ta ɗebo, kuma ya ɗiba yana wanka. Ta ce mai yanzu kai baka ɗebo man ruwan nan ba, tsofai tsofai da ni sai na ɗebo ruwa na tara, kai kuma ka tafi filin ƙwallo ka zo ka zubar da shi. To ai bai kamata ma ɗan ƙwallo ya ji ƙiuya ba, kai da ka je kai gudun banza, to ka zo ka ɗebo ruwa ba ka motsa jiki ba, kuma ma ba ka ƙara motsa jikin ba, inda motsa jiki kake so. To amma kawai wannan ya sa shi ma ya mata duka. In mun kawo misalan nan suna da yawa. Na haka wannan shine namba na farko a ɓangaren shar'iyyat, saɓon Allah da ake yi da yawaita irin waɗannan zunubai kaɗan ne kawai muka kawo cikin misalai. Ya fito ko? Sannan ga yadda 'ya'yan kuma suke rena iyayen ta wajen haɗa abun nan ɗin. Na yi wani karatu ran nan, wani ya turo man shi, ya ce a gaya ma matasa game da maganan saɓon iyaye, masifa ce tana bin al'umma, tana sa abun ya tafi har wani wuri. Ya ba da misali ya ce shi an je kurkuku ne gaida shi, shi ne ma limami a cikin kurkukun ne, ya ce yanzu shekarar shi 26 kenan a kurkuku. Ya ce amma abin da ya jawo mai rashin jin maganar mahaifinsa. Ya ce yana shiga wani wuri ne ana shaye-shaye, shi baya shan komi, sai mahaifinsa ya kira shi ya ce masa wane, na je na neman ma aure a gidan amini na wane, kuma an yadda an baka, don haka an ma sa rana za ka yi aure. Bai dace ka yi aure a ce ana gani, kaga yanzu mutuncin mu aka gani aka ba da diyan nan, to ya kamata yadda aka ga mutuncin mu kai ma a ga mutuncin ka inda aka baka diyan nan. Kun san da auren mutunci ake, yanzu ko auren zunzurutu ko malam, yanzu in baka da ko ina ha, auren zunzurutu shine da aglabiya, auren zunzurutu ne yanzu, in akwai akwai, in ba zunzurutun nan. Wani malami Professor ABU yana mana abin nan, ya ce yanzu the issue is issue of zunzurutu. Ya ce kunan da kuka zo yanzu maku exam kawai ku je ku kwafa kawai ku yi back to sender kawai ku tafi kawai, kowa ya je ya nemi zunzurutun nan, in ba zunzurutu ya ce ba magana. To wannan shine babban mushkilan da muke ciki, ba kallon irin waɗannan abubuwan ba. To wannan Yasa aka ce shi mutuncin aka kalla, ka tsare mutuncin ka, ka daina shiga cikin irin waɗannan wurare. Ya ce ya bari, har aka yi aure, har yarinya ma ta samu juna biyu. Ran nan sai ƙara, abokan nan suka kira shi, sai ƙara komawa, ya koma cikin wurin. Baban nan ya ƙara ya ce mai, na ce ma ba na son ganin ka ciki, ka ce ba ka tare da yaran nan, ka daina zuwa. Ya ce ya bari. Sai ya ce to, ya ƙara komawa na uku, ya ce wane baka daina zuwa wurin nan ba, amma daga yau kaga yadda ka ga haka na kau da kai, ba zan ƙara ma magana koma wurin nan ba, in ka ga dama ka koma, sai dai fa akwai wata rana za ka tuna na gaya ma, za ka yi nadaman wannan zuwan, don warar da wani abu ya faru za ka sha mamaki. Wannan shaidan ya ƙara ziga shi ya koma. Sai ko ranan nan ya je tarar da abokan shi ba sa nan gaba ɗaya a cikin wurin, amma fa ga mutum an yanka, jini na kwarara, ga wuka a ja gefe. Ya taso zai juya, sai ga 'yan sanda, sai suka damƙe shi, suka kama shi. Wani yanzu wannan in an ce lausu ai yafi ƙarfin lausu. Yanzu 'yan sanda ya faɗi masa ya ce ba shi ba ne, ba dariya ma za su yi ba. Haka yayi ya faɗi ya ce ba shi ba ne, suka ma yi dariya. To wane ne? Ga mutum aka tafi da shi aka kulle, aka kai kotu aka kulle shi. Ai ya ce shi ba yana faɗi ba ne yanzu dan a fitar da shi. Ya ce in ya fita ma yanzu ba amfani, saboda baban nan nashi daga radda ya kau da kan nan bai ƙara ganin shi ba, bayan nan ya mutu. Ya ce matan nan har ta haihu yanzu an kasa zama, an raba, ta yi aure, bai san inda take ba. Diyar shi yanzu da aka haifa ita ma ta isa aure, shi yana kurkuku, bai san ta ba, bata san shi ba, bai ma san mai aurar da ita ba. Ya ce amma ka ga magana ɗaya ita ce ta ja mai rashin jin maganan baban nan. Waɗanda suke nan dattijai ina ganin su, lokacin mu muna firamare sai da karanta mana wani littafi aka ce tsalle ɗaya, aka yi magana ciki aka ce tsalle ɗaya ke sa mutum ya faɗa rijiya, idan ka shiga rijiya sai ka yi dubu ba za ka fito ba. Haka suka ce. Aka karanta labarin, ina jin a Ruwan Bagaja ne ko wani, na manta dai abun nan ɗin, amma dai a ciki an yi magana aka ce tsalle ɗayan nan kuma gwada kai tsalle ɗaya ka shiga rijiya ka ga nawa za ka yi ka fito. Saboda haka shi yasa aka nuna mana wannan illan ita ce ta farko. Abu na biyu shine hubbul mali wal ikthari minhu, yawan son dukiya, ta yadda mutane ke tunanin ko ta ina sai sun samu kuɗi. To dole ne ya sa mutum zai gallaza ma mutane ba tare da yana la'akari da me zai biyo baya ba, saboda abin da yake so ya lunka kuɗin. Na taɓa ganin wannan abin waƙi'iyan a lokacin da za a yi zaɓe na shugaban ƙasa wancan da Allah ya sa lokacin shi ya ƙare. Sai aka yi tunanin ana jin tsoron abubuwan da za su faru, saboda haka mutane suka shiga kasuwanni suka yi ta sayayya. Na je wani shago inda nake sayayya, sai wani daga cikin shagon ɗayan shagon sai ya rugo ya shigo wannan shagon, ya roƙi mai shagon, ya ce mashi da Allah so nake kai man alfarma guda ɗaya. Ya ce mashi ta me? Ya ce akwai wanda muke ciniki da shi, kwastoma na ne, mun saba da shi, jiya ya kira ni, na gaya mai duka farashin kayayyaki yadda muke sayawa, kuma in ya zo yana saye ne in bulk yake saye, yana sayen buhunan shinkafa, yana sayen kaza, yana sayen buhunan sukari, duka dai da sauransu, amma na riga na bashi price. Yau da safe alhaji na zuwa kasuwa sai ya sa muka kukkulle kanmu a cikin shagon, ya ce duk kayan nan kowane ya ƙara dubu kaza, ya ƙara dubu kaza a kai. Ya ce kayan nan wasu sun kai wata 3 da muka sau, amma yanzu alhaji ya shiga ciki duk ya ƙara masu kuɗi. Shine nake neman alfarma dan Allah, idan alhajin nan ya zo zan ware waɗannan kayan manya-manya da na riga na ba da price ɗinsu wanda aka samu canji, in zo wurinka in karɓa, saboda kada ya fahimci cewa ko wani abu. Ya ce ba komi zan yi ma. Gabana wannan aka yi. To me ya kawo wannan? Saboda dukiyar nan yadda mutane suke son ta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana dama, kuma Qur'ani ya gaya mana, ya ce wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, za ku so dukiya so mai yawa. To in ko an so dukiya mai yawa, kowa zai yi tunani yaya za a ya same ta fiye da fitar hankali. Don haka ba kan wani yake tunani ba, kawai kan shi yake tunani. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce ba talauci yake tsoro mana ba, mal faqru akhsha alaikum, ba abin da nake tsoro shine talauci ba, walakin akhafu, ai wannan walakin akhsha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha, ai kama tanafasuha, wa tuhlikakum, ai kama ahlakatkum. Yace ina tsoro kama ahlakatkum, ya ce ina tsoro kada a shimfiɗa maku duniya ku ta neman ta ko ta halin kaka ko ta wace hanya, kamar yadda waɗancan suka yi, sai kuma duniyan nan ta zo ta halaka ku kamar yadda ta halaka su. Saboda haka in an zo an bi wannan to za a samu matsala. Ibnu Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala har sai da ya wani littafi yana ce mai Zammul Mal wal Jah. Zammul Mal wal Jah, a ciki yayi bayani ya ce idan mutane suka wayi gari kowa tunanin shi kawai dukiya yake so ya samu, To ɓannar da za ta riƙa faruwa a doron ƙasa, kamar a ce a tara dabbobi ne a cikin daji, a zo garke a tara zakuna ko kyarkeci a daji, a ɗaure su su yi kwana da kwanaki ba su ci abinci ba. Bayan haka nan kawai sai a zo a sako su cikin garken nan. To ɓannar da waɗannan dabbobin za ta yi ba za ta kai ɓannan mutane ba a yayin da suka wayi gari tunanin su kowa ta ina zai samu kuɗi, ko ta hanyar halal ko ta hanyar haram. Dole mutane in suka koma babu abin da ke gaban su, kullun tunanin kawai ya za a yi. Ku duba yara ƙanana yanzu kuka kalla, yaro ne an ma sa shi makaranta ya ƙi yin kowace makarantar, an sa shi sana'a ya ƙi yin kowace sana'a, amma kuma shine zai zauna ƙofar gida da ƙoƙaƙƙen wandon shi ya riƙa kallon 'ya'yan makwabta masu kyau yana cewa wannan ita ce first wife ɗin shi. Ya ga mota ta zo mai tsada ta wajen miliyan 40 ko sama da 40, ya ce, "Wow, this is my first car." Ta ina zai samu su kuke gani? Ya kashe wani ko ya kashe baban? Shi yasa za ku ji tarihi labari da yawa. Ko jiyan nan sai da na magana a nan garin, na san wurin da mahaifin yana da kuɗi sosai. Aka jira, aka jira, aka jira ya mutu, bai mutu ba. Saboda haka sai ya rashin lafiya. Da ya je ya rashin lafiya ya kwanta asibiti, sai kuma ana tunanin zai mutu a asibiti, sai ya dawo. Har sai da aka bi shi asibitin fa ana sa mai ruwa, yaron ya shiga kamar ya je gaida shi, ya matsa abin ruwan wannan iska ya matse shi tukunna. Allah ya sa aka fito aka kwatai na farko kenan. Sannan bayan nan ya dawo, baban ya sallamo, aka sallamo shi. Bayan ya fara jin sauƙi aka ce ya riƙa dan zagayawa yana dan tattakawa, sai ya fita yana tattakawa, ya dawo yana shiga zaure, ya shiga kawai cikin gida, ashe ya gansu yaron da abokin shi. Kawai malam ya samu kokara. Kusan kokara ko? A kai kan ai ya samu kokara ya raɗa ma baban na a gindin kunne. Baba ya faɗi, ya faɗi kawai aka kai shi asibiti kuma ya ƙara farfadowa. Ya ce amma na ga, ya ce na ga waɗanda suka bugan, na ga waɗanda suka bugan, wallahi wannan ne da shi da wani suka bugan da kokaran nan. Ana nan bayan lokaci ya mutu ɗin. Bayan ya mutu aka zo aka ba da gadon, aka raba masu. Bayan ya anshi gadon ya auro matar da yake so da irin wannan kuɗin. To daga baya sai shi ma ya bi baban ya mutu, ita kuma matar ta haukace. Kun ji aljaza'u min jinsil amal. Kawai ka tsaya ka kalla. Aliyul Qarni yana magana yana cewa kakka fitar da wannan maganan, ka yarda kawai aljaza'u min jinsil amal, ba la mahala. Ya ce har ma dan ka tabbatar, wani mutum ya taba ɗaukan baban shi ya kai daji ya kwantar da shi, ya ce zai yanka. Baban ya tambaye shi, me za ka yi? Ya ce yanka ka zan yi. Ya ce to ɗaukan ni ka kai can wajen dutsen can ƙarƙashin inuwan can ka yanka ni a nan wurin. Ya ce saboda me? Ya ce saboda ya zama daidai da daidai, ya zama yadda aka faɗi aljaza'u min jinsil amal ya zama daidai, dan ni ma nan na kai nawa baban na yanka lokacin da na gaji da shi, saboda kai ma yanzu sai ka kai ni wurin ka yanka saboda in san yayi daidai da daidai. Aljaza'u min jinsil amal. Saboda kama tadinu tudan, kama tazni tuzan, duk yadda kai haka za a yi ma, kama takilu tukal. Ya fito ko? Saboda haka idan kai ma wasu mugunta dan saboda ka samu wani abu, ko ka tsananta wa mutane dan saboda ka samu wani abu, to shikenan ba za ka gamsu ba. Kuma nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dan adam da za a bashi tafki guda biyu na dukiya ta cika, sai yayi gurin da ya samu na uku. Kai wanda ya sa ma kanshi wannan abun, ba abun da zai cika mai ciki kawai sai dai ƙasa. Saboda haka wannan subhanallah. To bari in na kai ɗaya na biyu sai in tsaya akan dalilan, sai mu je wajen ilashi, tunda na ga har lokaci minti 30. Subhanallah, na yi magana da yawa. Rabi'an, abu na huɗu, koko in ce thalithan, shine tala'ubu tijjar wal muhtakarina bisila. Yanda 'yan kasuwa ko masu fatauci suke wasa da hankalin mutane ta hanyar kayan kasuwanci, kamar yadda na ba da wannan misalin. Da yawa wasu abubuwan ba karuwa suka yi ba, amma sai su ƙara kuɗin. Kowa yanzu ya yi amfani da nan ba kuma ta huɗu ta wajen maganan canji ko manyan kuɗi, sai mutane kawai su ce dala ne. Yanzu komi duk abin da ka taba, da mai alayyaho da mai yalo da mai rake, duk wanda ka taba abin da zai ce maka kawai sai ya ce ai dala ce. Saboda haka canji ne ya kawo, shi ma ya canza rake, canji ne ya kawo wasu abubuwa. Don haka matsalar da muka samu kanmu a ciki, dama wasu sun tarar da mu kawai sai kuma wasu suka tarar da mu, amma dama can akwai matsaloli waɗanda sun riga sun rufe mu. Alhali kuma an gaya mana la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai imani ba Har sai shi ma ya so ma dan uwan shi abin da yake so ma kanshi. Sannan kuma aka nuna mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda za mu ji tausayin ƴan uwanmu, ya nuna mana yadda za mu tausaya ma juna. Yace arrahimuna yarhamuhumur rahman, masu tausayi mai rahama na jin tausayin su. Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ka ji tausayin waɗanda suke ƙasa, wanda ke sama sai ya ji tausayin ka. Sannan ya ce man la yarham la yurham, duk wanda baya jin tausayi shi ma ba za a ji tausayin shi ba. Waɗannan su ne ɓangarori waɗanda suka shafi ɓangaren shar'iyya da muka sassaɓa, saboda haka za mu kalli irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma taqlilul kimiyat, ƙarancin kayan abubuwan, kayan samun abubuwa waɗanda za a ce a samu na masarufi. Babu yadda za a yi a ce jama'a na ƙaruwa, al'umma na ƙaruwa, sannan kuma masarufat su kuma suna raguwa, sannan a ce ba za a samu matsala ba. Dole a samu matsaloli. Idan muka kalli abubuwa, wato Imam Abu wannan, wato Imamu wannan Mawardi ya yi littafin sa wanda yake ce ma Adabu Duniya wa Din. Ya ce abin da ake samun arziki da su a duniya jijjigai guda uku ne. Duk wanda ya riƙe waɗannan zai samu arziki, in Allah ya kaddara zai samu arziki. Ya ce noma, kiyo, fatauci. To sai ku auna yanzu muku gaya abun yake. Noma, kiyo, fatauci. Ya ce idan ana yin waɗannan sosai za a samu arziki. Duk ran da waɗannan suka yi ƙasa to za a samu talauci, ko ana so ko ba a so. Idan ko aka samu talauci, ga mabukatan su ci su sha sun yi yawa, sannan abin da ake samu kuma ya yi kaɗan, dole a samu hauhawan farashi in ma an samu abin sayan. Wani lokaci ana iya neman wani abun ma babu, saboda mabukata sun yi yawa, sannan kuma abun babu shi sosai. Sai wata baiwa Allah ta ɗauki guda ɗaya ciki ta fara kiyo, tana kiyo, amma sai ta sayi fararen awaki, tumaki kenan. Tana kiyo, tana kiyo, aka ɗauki lokaci da yawa sai ta ga ba su ƙaru ba. Sai ta zo ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ita an ce mata ga abun samun arziki, ta ɗau ɗaya tana yi amma bata ƙaru ba, ya za a yi? Sai ce waɗanne iri kika saya? Sai ta ce farare take saya. Sai ya ce ki je ki sai jejaye ki haɗa da su, Allah ya masu albarka. Daga nan shikenan, da ta sai jejayen nan, kafin lokaci sun cika garke, ta rasa yadda za su yi da su. Ko yanzu in kana so samu wuri ka sai jejayen awakin nan ka zube, ka ba su shekara 5 ka ga yadda za su zama, saboda annabi ya ce sa su Allah ya masu albarka. Ka gwada yanzu. Na haka kaga waɗannan hanyoyin guda uku su ne manya-manya na samun arziki tuntuni. To amma yanzu mu sai ku auna, ba za mu iya magana a kansu ba saboda lokaci ba zai ba mu dama ba, amma a dunkule in ka auna su, an ce su ne manyan hanyoyin samun arziki: noma, kiyo, fatauci. Kuma sannan mu in muka kalli ƙasar ita kanta, sai mu kalli masifan kuma ta fi ƙarfi a ɓangaren mu ta hanyar wajejen arewa. Na taɓa jin wani finance abun nan ba, wani analyst yana magana akan economics abun nan, yana maganan tattalin arziki. Ya ce a Lagos wanda ya fi kowa talauci a yanzu shine mutumin da baya iya samun $2 a rana a Lagos. Amma a yayin da muku a ɓangaren mu yanzu akwai waɗanda suna rasa ₦20 kwana biyu ma. To kaga bambancin a ƙasa ɗaya ma ana da wani abu. To ya za a yi wannan abun a toshe shi? Kuma lokacin da aka ce talauci ya yi yawa, babu abubuwan masarufi, marasa shi sun yawa, masu kuɗin ma ba za su ji daɗin nasu ba, domin dai za a dame ka. Shi yasa yanzu masu kuɗi ma tun da muna ganin mutum ya tau mimbari ya magana ya ce ba sa, ni yanzu na daina, na tuba. Saboda wallahi sai ka je gaban mai kuɗi zaka san masifar da yake fama da ita. Saboda wannan ya zo, wannan ya zo, wannan matsala, wannan matsala, kai ganin mutanen kaɗai ma ya zama musiba. Kuma dole sai ya ga wasu, domin wasu na jini ne, sun cuya sun baro garin sun zo, dole ne sai ya gansu ya abin ɗinsu. Amma fa ba ta muka kuma ku bari ba, ba ta muka ku amfani da wannan daman ba. Kowa yana yin ƙoƙarinsa ne. Idan an je daji, toron giwa ya karya itace, zomo ya karya ciyawa, kowa sai ya hutun gajiya. Saboda haka akwai manya, akwai manya wanda su akwai abin da yawa. Saboda haka ko kaji kaji in kai sai ka kalli toron giwa in ya karya itace, baya zomo fa. To kai wannan zomo, wannan toron giwa, kaga akwai bambanci duk da haka. To sai ka kalli wahalan. To amma wannan abun yana daga cikin matsalolin da muke fuskanta waɗanda yake suna da wahala. To in ya zama abubuwa na daruriyat sun yi kaɗan, kuma su kuma mutane ba su abun nan. Abu na uku ko na huɗu mai alaƙa da wannan shine alghazul fikri, yaƙi da tunanin mutane. Akwai matsalolin da ba su kai abu ba. Akwai abin da muke ce ma at-taburul khamis, wato propaganda kenan. Akwai propagandas wanda za a yada wasu labarai, a yada wasu abu, su mutane daga jin labaran sai su ɗauka su yi ta aiki da su, kuma ba reality ba ne labarin. To wannan an samo shi ne ta hanyar Yahud. Wannan shi ake ce ma al-ghazwul fikri wasti'maril mu'asir da kuma mulkin mallaka.
Mulkin mallaka yana ɗaya daga cikin ciwon da ya jama al'umma, musamman mu nan wajen Afirka khasa. Wannan yana daga cikin abin da ya sa aka dankwafe mu tuntuni, dankwafe wadda ko shekara 100 ko shekara 100 da wani abu an mata shirin da ba za mu taso ba sai an yi mugun daɗewa, domin abubuwan da ya kamata mu yi ko mu amfana da su, resources ne muna da su, muna da mineral resources, muna da abubuwa da yawa. Amma na farko sai aka yi mana wani abin da ake ce ma a siyasatu ta'ati thalatha. Wannan a siyasatu ta'ati thalatha, abin da suke nufi da shi shine siyasatu takhwif, siyasatu tajwi', siyasatu tadmir. Idan akwai waɗannan abun guda uku, har abada al'umma ba za su tashi ba. Na farko, a riƙa sa tsoro a cikinsu, ba zaman lafiya, ana ta samun tashin hankali, ana kashe-kashe, kaga tsoro. Sannan siya wannan ba tajwiya, a tankwafe su sai su zama suna jin yunwa. Lokacin da yunwa ta yawa, kowa ta kanshi yake, abin da zai ce yake nema. Don haka duk hanyar da ya samu kawai ƙoƙarin shi ya za a yi ci wani abu. Idan ba a samu wannan ba, sai siyasatu tadmir, sai a rusa su gaba ɗaya, a shiryo wasu abubuwa, a haɗa faɗa tsakanin su, suna ba su makamai, waɗancan na ba waɗannan makamai, waɗannan na ba waɗannan makamai. To lokacin da aka ce maka gari ya ɓaci, ana cikin waɗannan halayen, siyasa ta kawo matsaloli ga tsoro, siyasa ta kawo matsaloli ga yunwa, siyasa ta kawo matsaloli ga ana tsoron faɗa. Yanzu nan ba abu ba ne ɓoyayye, duk wanda ya san yanzu in kana da ɗan uwa a Nijar ko kana da waɗanda za ka yi magana da su, ka ɗan buga masu waya ka ji halin da suke ciki. Ai kaga ba a fara faɗan ba, amma saboda matsaloli da aka bullo da su, wasu sababbin abubuwa. Yanzu mutumin da ya san Kano yake zuwa misali ya sai kaya, ya yi oda ko ya ɗauka daga nan ya kai Nijar, ba yadda za a yi, wanda suke shagon shi ba zai ƙara masu kuɗi ba, kuma ga mabukata sun yawa, ba zai ƙara kuɗi ba. To kaga yanzu ai dole kaya sun yi tsada ta dalilin me? Saboda waɗannan. To Yahudu kullum abin da suke tsarawa sai su sanya waɗannan siyasa. Sannan bayan haka nan kuma suka koya ma matasa ƙanana, suka ce abin da ya kamata a yi shine a rusa musulmai ko a rusa 'ya'yansu. Suka ce dammirul islama, aka ce qalatil gharb, wato turawan manya abin da suka yi mitin suka yi da China da Germany da America da United Kingdom da Faransa da suka ce abin da za su yi su zauna lafiya shine dammirul islama wa abidu ahlahu, ku rusa musulunci ku karar da mabiyan. Ya za a yi masu wannan? Sai an haɗa su da wannan siyasatu tajwi, siyasatu takhwif, siyasatu tadmir, a rusa su, a sanya masu kuma son abun da jin daɗi, kuma kada a nuna masu hanyar da za su samu, a nuna masu son morewa, ba koya masu yadda za a yi su haka nan ba. Don haka dole sai dai su zama dawakin hawa kamar yadda Yahudu. Idan kuka lura zaka ga yanzu har yanzu nan ƙarshen ta nan cikin mu nan zaka ga akwai wani, zaka ga ya sa hoton doki a jikin motarsa, wai an riƙe mai polo. Su suna ganin kaman in kana sha'awan polo ne sai ka hau doki ka riƙe. Su ko Yahudu ba haka suke nufi ba, suna nufin duk wanda ba Yahude ba dokin hawan su ne, saboda haka za su haushi su yi sukuwa. Ku duba cikin ka'idojin masoniya da suke cewa Freemason, ka duba za ka ga haqiqatul Yahud ko kuma protocolat nasu wanda ake ce ma Jews, wannan Freemason abun nan ba Freemasonic abun nan, ko kuwa abun nan Jews conspiracy. Idan ka karanta za ka gani cewa su duk abin da suka faɗi symbol ne, amma akwai abin da suke nufi da shi. Dama kuma Yahudu sun ce laisa alaina fil ummiyina sabil, duk wanda ba Yahude ba to shikenan. Sannan bayan haka na akwai wata ka'ida da suka ƙara kafawa, suka ce alghaya tubarrirul wasa'il. Ya ce idan dai kawai kun samu cin nasara, kar ku damu ta ina kuka samu. Wannan ka'ida ce Yahudiya masoniya. Suka ce alghaya tubarriru alwasa'il, idan dai kun samu manufa to kar ku damu ta hanyar yaya kuka samu. Ina fata an gane. To shi yasa mutum idan ya ga yana da iko akan wani abu, sai ya mai da kuɗin shi yadda ya ga dama, sai ya ce zai saida yadda ya ga dama, saboda abin da zai kalla kawai shi dai ya samu biyan buƙata, na haka ba ruwan shi da abin da zai biyo baya. Sannan kuma kasancewar hukuma, adamu ay tadakhulid daula ay fi shu'unil ummati islamiyya, kasancewa al'umma, gwamnati ko hukuma ba ruwanta da al'amarin da ya shafi musulunci. Domin mutum idan an zo aka yi magana ko ka'idan nan ta ci karo da musulunci, al'umma ba ta kallon su. Ai lokacin da aka fito da kayayyakin tsare-tsare da aka yi magana na tattalin arziki da yadda za a yi al'umman musulmai su amfana da shi, an naɗa malamai. Ba ni mantawa, na taɓa ganin professor a wannan Dr. Aliyu abun nan, subhanallah, na Bashir Aliyu hafizahullah. Na taba ji wata rana na gan shi yana magana, yana cewa an ɗauke su a matsayin kwamiti su tattauna, saboda an san masani ne irin na waɗannan abubuwa bi ma'anar kalima. Aka ɗauke su akan su je su tattauna akan yadda za a samu irin waɗannan agaji da wasu abubuwa da gwamnati take yi. Su musulmai suna da limitation saboda maganar riba da cin riba da abubuwa. Ya za a yi tsarin da musulmai ba za su riƙa jin tsoro ba, za su amfana da shi.
Kuma na san akwai wasu malamanmu wanda muka sani, kamar da akwai Professor Karwai a Zaria, na san akwai professors da yawa, wasu ba zan iya kawo sunan su ba yanzu, na dan manta, amma dai na san su. Ga kuma professor nan kun sani abin nan ba a professor ba ni sunan shi, wanda yana zuwa nan ya ta mana muhadara, kuma yau na manta sunan shi. Shi na a nan Zaria nake so in faɗi. Ahmad Dogara, barakallahu fikum. Ai sun sha sun malamanmu ne a can ya biyu sun duk waɗannan abubuwan sun sani, an sa su su tattauna a kai, amma da aka je daga ƙarshe kawai sai aka yi shiru da abun, ba a ce ba za a yi ba, ba a ce me za a ɗauka ba, saboda musulmi su amfana. To rashin shigar gwamnati ta lura da musulmai, su ma ta kalli wasu abubuwa nasu waɗanda za a riƙa kallo na sa ƙa'idoji da tsare-tsare wanda su ba za su damu ba, su ma za su yi, yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su sa a shiga cikin matsaloli waɗanda babu abun nan ɗinsu. Ina fata an gane. To saboda lokaci, sai kaɗan daga cikin abubuwan da za mu yi. Akwai abubuwa su dai mun yi maganan sababi, amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai wasu abubuwa da ya faɗi waɗanda suke masu ba da tsoro. Annabi ya faɗi wata rana, an ce wato ya yi sallah tare da sahabbansa, sai ya juyo ya ce masu, abubuwa guda kaza za su same ku, ina tsoro kuma ina fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ba za ku rayu ba kan waɗannan, ina tsoron Allah ya tsare ku daga waɗannan. Idan suka yawaitu to za ku samu matsaloli a rayuwa, za ku ga abubuwa sun lalace. Waɗannan shar'iyyat ne. Ya ce idan alfasha ta yaɗu cikin al'umma, ana yin zinace-zinace, ana yin abubuwa da yadda aka ga dama, to gaskiyan magana za a samu matsaloli. Sannan bayan haka nan za a samu annobobi, annoba ta yawa cikin al'umma wanda ba taɓa ganin irinsu ba. Sannan bayan haka ne ya ce idan mutane suka rage ma'auni suna cuta, cutan nan yanzu kusan kowa ya iya ta sai wanda Allah ya tsare. Ni nan na taɓa jin wani malami yana ba da labari a wani gari, ya ce akwai wani mutum yana sayan tirela ɗaya ta masara. Idan ya sai tirela ɗaya ta masara, sai ya zo ya sa ta a sto, sai ya kira a kawo mai tifa guda ta yashi, sai a kawo mai tifa guda ta toton masaran, sai a kawo mai tifa guda kuma ta kwankwalati. Sai a buɗe waɗannan buhunan nan. In an buɗe buhunan nan, sai a ɗebi masaran nan a zuba kaɗan a ciki, sai a ɗebo toto a zuba, sai a ɗebo kwankwalati a zuba, sai a ɗebo yashi a zuba, sai a yi buhu guda. Da haka mota ɗaya sai ta koma mota shida yanzu ta masara, kuma a sai da ma al'umma. To wannan yanzu a ina za ku sa shi? Ni ba labari na ji ba, na taɓa sayan kwai a nan hanya zan je Zaria, lokacin muna karatun ma MBN ne, zan je in saya, na je zan je in ba wani. Da na sai kwai, na sai kwan zabbi, na ce ƙwarya guda. In an ce ƙwarya guda dai mun sani 100 kenan. Na ce mai tsakani da Allah ƙwarya guda ce? Ce ƙwarya guda ce. Na ce to shikenan. Na ɗauki ƙwarya guda na biya, na tafi. Da na dawo kuma ma sai na ƙara tsayawa wurin shi, dan na yi tunanin tunda zan je ne yanzu bari in saya in je can in amfani, in zan dawo kuma sai in ƙara saye. Na ƙara dawowa na tsaya wurin shi, na ce ni ne, ka gane ne? Ce na gane ka, kai ne ka saya da safe ɗazu. Na ce to yanzu ma zan ƙara sayan, ba ni wasu ƙwaryan kuma. Na ce ka ce cikakku ne? Ya ce tsakanin shi da Allah cikakku ne. Na saya. Da na zo kawai muna hanya mu biyu ne a motan, sai na ce ma abokin tafiya ta, yanzu abin da za a yi, kowa mu sai ledoji a raba kwanna 25 biyar kowa, saboda kowa ya je kai gidan shi, kowa a bashi 25 biyar. Da aka raba 25 biyar so uku, ɗaya ƙwarya ɗaya ta ƙare. Aka ƙara raba 25 biyar so uku, shi ma ƙwarya ɗaya ta ƙare. Guda 75 ne a cikin kowace a matsayin ƙwarya, ya cire guda 25 biyar. To kaga yanzu nan kaɗai fa a guda biyu, yanzu wancan da ban sani ba shi ma ƙarshen ta ƙwarya abin nan ɗin na 25, kaga nan kaɗai ya ƙara haɗa kuma wasu 27 ɗin da zai saida ma wani kuma a matsayin ƙwarya guda. Sannan idan sallah ta yi babba, za ka ga mutane sun je sun sawo raguna, sai ka je ka ga rago yana karo, ka ɗauka cewa ragon nan lafiya lau, ashe ragon nan shaka fashe aka bashi, an bashi ƙwaya ne ya sha, ya yi ɓul ya kumbura, ta cin abinci, ashe mahaukaci ne kai baka sani ba. Saboda haka sai su riƙa karo da juna. Kai ka ga yana karon nan sai ka ɗauka lafiyar shi lau, sai ka zo da shi gida kwana biyu kwana uku, sai ga ya daina cin abinci, ya daina komi, ya rame, ashe lokacin da ka so shi mahaukaci ne. Shi yasa muna karanta wani littafi sai ya ce shi yasa a wannan zamanin in za ka sayi ragon layya sai ka kula ka tabbatar da hankalin shi. Sai kai ta mamaki, to wayya aka yi, ashe suna haukata, sai su ba shi ƙwaya, sai ya sha ƙwaya, sai ya ta karo. To yanzu in waɗannan sun yi haka yaya? An nuno mai dankali, yanzu mai sai da dankalin turawa ya iya sai ya je ya tsuke kwandon daga ƙasa, sai ya sa wani abu a jiki, sai ya cika kwandon ya soro ruwa a sama, sai abun nan ɗinsa. Mai nama ya sa shi a ruwa sai ya kumbura, ya sa abun nan ya sa shi in ya shiga cikin ruwa, in an sa shi a kilo, in ka zo ka ce kilo kake so, sai ya ce ai kilon ne, sai ɗauka ya ɗora ma, ashe nauyin na ruwa ne, naman ya kwana ruwa.
Dankali idan an zo kasawa zaka ga an kasa, har ma Hausawa karin magana suke cewa yanzu rayuwar ta zama kashin dankali. Me suke nufi da suke cewa haka? Babba a sama, ƙarami a ƙasa, don haka an danne. Ka je yanzu ko gobe ka ga kashin dankali wa ake sa a sama. Da za ka ga mai dankalin Turawa yana tafiya, za ka ga kwama-kwaman nan a sama. Da za ka zauna ka ce ban roban nan, mi kwaman roban, sai ka fara zaɓe waɗannan, zai ce a to ai dan ba zan sai da sauran maki, a na kuɗi na zan saya yanzu, zai sai dama. Sai ce ai ba za a saya ba in ba wannan. Amma in shi ya tashi zuba sai ɗebo ƙananan ya zuba ma. Ga shari'a shine yanzu nan da na je kwanan nan Misra, in ka shiga shopping mall ɗinsu za ka je ne ga dankalin baje a wani wuri da abun ɗaukar ka, ka ɗauki ka zaɓa ka duba ka saka cikin leda, ka zaɓa ka duba ka saka, sai ka ɗebi daidai yadda kake so, sai ka je ka sa a sikeli. Shi ka saya abun da ka saya kenan, ba su za su zaɓo ma ba. Saboda haka idan aka yi haka nan mutane na yin waɗannan, zai zama kawai masifa za ta sami mutane, kuma daga nan za a koma ba a yin ruwa sai dan dabbobi. Ku ruwa ma da ake yi kawai dan su ne. Ba mu iya kawo nusus ɗin da sauri saboda akwai lokaci game da magana abun nan. Don haka dole ne sai mun yi ƙoƙari mun kalli wannan a matsayin sabab da kuma yadda za mu gyara yadda waɗannan abubuwa suke. Idan kuma muka koma wajen maganan sabo, mun sani mun karanta kisan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lokacin da duniya ta rikice, aka samu rikici, mutanensa ba irin masifar da basu gani ba, ta tattalin arziki, ta matsatsi, ta kunci, ta damuwa, ba haihuwa, ba ruwa, ba 'ya'ya. Suka zo suka kawo kuka, ya gaya masu magani. Har sai da aka tambayi Hassanul Basri rahimahullahu ta'ala, aka tambaye shi aka ce mashi masifa ta dame mu, ma mu samun kaza, ya ce istaghfiru rabbakum. Wannan ma ya kawo nashi ya ce istaghfiru rabbakum. Wannan ma ya kawo nashi ya ce istaghfiru rabbakum. Har suka gaji suka ce wai imam, duka tambayoyi daban-daban amma amsa ɗaya, duk kowa ya ce masifa, tattalin arziki ya lalace, wane ne ya lalace, duka ka ce masu istaghfiru rabbakum. Ya ce eh, ai wannan shine abun da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam lokacin da duniya ta lalace a wurinsu, komi ya lalace, ba ruwa, ba arziki, komi ya yi wahala, babu ga kuncin rayuwa. Sai ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Na haka kenan ashe wannan yana nuna mana in dai za a samu matsatsi, a samu wasu masifa, to koma za a yi ga Allah tabaraka wa ta'ala, shine manufa na farko. Ba mu ce babu waɗancan ɗin ba, tsare-tsaren da ake tunani a yi na gyare-gyare, amma babban abun duk yadda za a ce a yi wani tsari wanda ɗan adam ne zai tsara, in ba koma ka bi tsarin Allah ba za a samu mafita ba. Sannan kuma abu ne sannan ne wurin ku mun karanta kisan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, an ba da labari wurare har kala biyu. Na farko an ce ya taɓa tafiya zai je roƙon ruwa, sai ya koma ya kalli mutanensa ya ce duk wanda ya san yana sabo, bayan an fita fa waje roƙon ruwa an hau wani dutse, ya ce duk wanda ya san yana roƙon yana yayi zunubi to ya koma, ba zai bi ni wajen roƙon ruwan nan ba, ta haka ku koma. Sai mutane da yawa suka koma. Ya ƙara tafiya ya matsa gaba ya ƙara warning ya ce wanda fa na gaya maku wanda ya san yana da zunubi ya koma. Sai aka koma ba wanda ya rage tare da shi sai mutum ɗaya. Ya ce baka ji abin da na ce ba ne? Ya ce na ji, amma ni na yi tuba, bari in karanta ma tubar da na yi da zunubin da na yi da irin tubar da na yi, in ka yadda da ita to in bi ka, in baka yadda da ita ba in koma. Ya ce ya faru? Ya ce wata rana ne ya zo zai wuce jikin wani gida, sai ya ga wani ya gitta a cikin gidan, shi dai bai tantance namiji ne ko mace ba, amma dai ya ga an gitta daga waje. Sai ya koma ya ma idon shi faɗa ya ce me yasa kika kalli gidan da ba izini kika kalla har kika ga an gitta? Amma shi bai tantance namiji ne ya gani ba ko mace, amma sai ya rinjayar da zai yiwu mace ce fa ta wuce kuma ya ganta. Saboda haka kawai sai ya ɗauko wani abu ya cake idon nan ya ce wannan ido da ya man karambani ya kallo wani wuri na haram, ba zan yi rayuwa tare da kai ba, sai ya kwakwala idon. Sannan na koma ina ta tuba. Sai ce to kaji irin tubar da ne, na yi wannan zunubin amma kaji tubar da ne. Sai ce a wannan yanzu ma zuwa za a yi kai addu'a ni in ce amin, mu je kawai kai addu'a in ce amin. Kuma aka je yayi addu'an aka ce amin, kuma aka yi ruwa. Sannan akwai wani littafi da makaranta Dumu'u Salihin, shi ma wani ya ce yana tafiya ya je yana da akwai wata yarinya baiwa ce, yana son baiwan nan, yana son ya ɓanna da ita, yana ta son ya samu dama tunda ya san baiwa ce, yana ganin tana da arha kawai za a iya yin ɓanna da ita. Ran nan sai mutanenta suka aike ta wani daji, sai ta gitta ta daji, sai ya tare ta dajin nan. Ya je ya ce mata dama shi ya daɗe yana son ta kuma ga manufar shi, amma kawai bai samu dama ba sai yau. Sai ta ce ya ga mu yanzu a cikin daji ba kowa daga ni sai ke. Sai ta ce mai taurarin nan kuma ba.
In ba kowa a daji, wannan mai taurarin fa? Ta ce kuma baka san wani abu ba, wataƙila ma son da nike ma yafi wanda kai kake man, amma kuma ina son a yi shi ne a yadda Allah ke so. Saboda haka sai ya tuba ya fasa, sai ya dawo hanya, sai ya ji kishirwa ta damai. Sai ya gamu da wani annabi daga cikin annabawan Banu Isra'il, ya ce mashi ina jin me ya dame ka? Ya ce rana kuma ga ba ruwa. Sai ya ce to zo mu yi addu'a Allah ya kawo mana mafita. Sai ya ce ni bani da komai da zan roki Allah. Sai ya ce to bari ni in addu'a, kai kuma ka ce amin. Yayi addu'a ya ce amin, sai aka sa masu girgije, suna tafiya da girgije a saman su. Bayan da suka kai inda za su rabu, shi annabi ya ce to shi zai bi nan. Shi da ya bi nan kawai sai ya ga girgije ya bi shi. Sai ya dawo ya ce ka ce baka da komi wurin Allah, kuma ga na rabu girgije ya bi ka. Sai ya ce ko dai akwai wani abu? Sai ya bashi labari, sai ya ce wannan ne yasa ka samu haka wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Kistoshin suna da yawa, na san malam ya shayi maku su, amma na ƙarshe na Annabi Musa ne shi ma alaihi salatu wassalam. An je wani lokaci da mutane wannan da yawa, ba irin wannan ba, fiye da mutane 600,000, shi ma aka fita roƙon ruwa, an daɗe babu ruwa. Sai kawai aka gaya mashi aka ce ya Musa, kun san Annabi Musa yana daga cikin mustajabu da in yayi addu'a Allah na karɓa. To amma yanzu yayi addu'a, sai aka ce ba za a yi maku ruwa ba, saboda a cikin ku akwai wani mutum guda ɗaya yau shekara 40 kenan yana sabo kuma bai tuba ba, ya dage akan zunubin nan. Saboda haka ba za a yi maku ruwa ba sai in ku fitar da shi daga cikin ku. Na ga ka ce mashi ya fita. Sai ya ce ya za a yi ji, muna da yawa. Sai ya ce kai dai ka sanar, mu kuma isarwa a wurin mu take, za mu isar da shi ya sani. Sai ya sanar, sai mutumin ne ya sunkuya da kai, yayi kuka, yayi kuka, ya ce ya Allah na tuba, ya Allah na tuba, Allah ka rufa ma asiri shekara 40, yau idan ka kunyata ni mutane suka gane saboda ni ne ba ruwa ba, Allah ba zan ji daɗi ba. Idan kuma na zauna cikin su kuma aka ƙi masu ruwa saboda ni, ko ni ko ba zan ji daɗi ba, ya Allah ka rufa ma asiri. Shikenan sai aka yi hadari, aka yi ruwa, aka yi ta ruwa. Annabi Musa ya tambaya ya ce ya Allah ka ce ba za a yi ruwa ba sai an fitar da wani, kuma ba wanda ya fita, amma kuma mun ga an yi ruwa. Sai ya ce wanda na hana ku ruwan nan kuka shiga tsanani saboda shi, yanzu kuma saboda shi ne ne maku ruwa kuma ku shiga sauƙi, saboda ya yi tubar da nike son irinta. Saboda haka sai Annabi Musa ya ce ya Allah ka nuna man wannan bawan naka in san ko wane ne. Ya ce a'a ya Musa, a lokacin da yake sabo ban bari ka gano shi ba, sai sadda ya tuba kuma zan bari ka gano shi. Wannan sirri ne tsakanina da bawana. Ya dan fito ya jama'a. Saboda haka waɗannan suna daga cikin abun nan ɗinsu.